Amma a yanzu ya kamata kuma muna ganin mutuncin su, to su sani cewa za mu fara fita. Duk wanda ya ci gaba da ɗaure gindin a jefa mu cikin masifa, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba. A nutse ake yin ta, sai wanda ya cancanta ma ya shige shige ta. Ai mu ba kowa ma muke son ya taho majan ba. Yanzu dan gwamnonin nan da suke kan mulki sun ce sun taho maja, ai mun san so suke ta danna hakin sababbin 'yan siyasa su. To mai katin zaɓen yanzu kuma baka da wata abu da zaka APC ko Tinubu zai zo ya gaya maka cewa zo ka zaɓe ni zan maka. Ya san idan ya zaɓe shi zai kuma tsawwala ma kuɗin mai, zai kuma tsawwala ma kuɗi. Amma kuma daina yaudarar kanku a Najeriya, opposition party gaba ɗaya Atiku ne. Yau idan ba Atiku, wallahi Tinubu ko kamfen ba zai ci ba, sai ya ci zaɓe. Ai zuwan Tinubu Katsina tona musu asiri waye a cikin Katsina, kaga an hasko wani taro na al'umma suka haɗu. Wannan yana nuna masu faɗi zaɓe tun kafin lokaci. Ya kasa ganewa, yake ganin zai bi uban gidansa ko don wani yana bashi 50,000 ko 100,000 ko buhun masara ko shinkafa, kake jin zaka koma cikin waɗancan mutanen ka bi su don su ci gaba da mulki. Ka halaka 'ya'yanka, ka halaka ji. Saboda haka dukkanin mai ɗauke da katin zaɓe, dukkanin mai hankali, dukkanin wanda ya damu da halin da Najeriya take ciki, dukkanin mai son 'ya'yan da muka haifa su samu ingantaccen rayuwa, to ya zama wajibi ya joinin maja.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin daga ETN mai taken Mintuna tare da Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, ɗaya daga cikin mashahuran masu gwagwarmaya da kishin samarwa Arewa kyakkyawar makoma a cikin dimokuraɗiyya da sha'ani na gwagwarmaya. Comrade, muna maka lale maraba da shigowa tashar ETN, wato Express Television Network.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Comrade, kai tsaye a cikin mintuna da za mu tattauna, za mu kalli yanayi na siyasar ƙasa da ita kanta dimokuraɗiyyar da ake ganin yanzu lokaci ne na a motsa ta a kuma haɗa kai domin tunkarar abin da ke gaba, musamman ku da ke ɓangare na masu hamayya. Ana ta jin yadda ake haɗo kai wajen yin gamayya ko haɗaka da za a tunkari gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da jam'iyyar APC. Yaya kike ganin wannan haɗaka za ta yi ne ma ko kuwa ba za ta yi ba, tunda akwai 'yan matsaloli a cikinta da ake gani musamman daga ɓangaren gwamnoni na jam'iyyar PDP?
To, haɗaka dai maganar za ta yi ko ba za ta yi ba, haɗaka ta riga ta yi ta gama.
Ta yiwu.
Haɗaka an gama haɗaka. Mune wa 'yan Najeriya albishir na cewa magana haɗaka domin a kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin a kautar da APC, an riga an yi ta an gama. Mune wa 'yan Najeriya albishir na cewa magana haɗaka domin a kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin a kautar da APC, an riga an yi ta an gama.
Me yake tabbatar da?
Kuma ita ce mafita ga 'yan Najeriya. Abin da yake tabbatar da hakan shine, banda wanda kuke ji suna cewa za su yi za a yi. Ai shi mai ƙuri'a wanda yake ɗauke da katin zaɓe nashi na kansa ya riga ya gama haɗe ƙafarsa, ya haɗe kansa cewa ko tunkara abu ɗaya zai yi, shine fitar da Tinubu daga ofis, domin ya tarwatsa ƙasar, ba ta da alƙibla, ba ta da direction, babu manufa, babu makoma ɗan Najeriya idan Tinubu ya ci gaba da mulki. Saka mai katin zaɓe ya riga ya gama yanke hukuncin cewa kawai ya haɗe kansa, an haɗe juna na kudu da arewa, gabas da yamma, jira muke lokaci ya zo. Saka gamayya, haɗaka, coalition, maja an riga an gama.
Me kake nufi da masu katin zaɓe sun haɗa kansu?
To ai duk takamar jam'iyya, duk ƙarfin jam'iyya, duk yawan faɗin jam'iyya, duk ikon jam'iyya da mai katin zaɓe take takama. To mai katin zaɓen yanzu kuma baka da wata abu da zaka APC ko Tinubu zai zo ya gaya maka cewa zo ka zaɓe ni zan maka. Ya san idan ya zaɓe shi zai kuma tsawwala ma kuɗin mai, zai kuma tsawwala ma kuɗin NEPA, zai kuma tsawwala ma, zai kuma tashin wasu ma'aikatan daga Abuja kuma mai da su Lagos. Mulki yake yi tamkan na ɓari guda. Saboda haka mutanen Najeriya sun ankara cewa kawai wannan shugabanci na Tinubu shugabanci ne da yake son kawai ya gina wani ɓari ya tarwatsa wasu ɓari. Mun gamsu da haka.
Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, kuna maganar cewa haɗaka ta haɗu, yayin da daga cikin jam'iyyar PDP da ake ga Atiku shi yake jan ragamar haɗakar da shi kansa yana samun matsaloli daga gwamnoni da wasu jigajigai. Yaya za ku fassara wannan al'amari?
To ai in ka lura da abin da yake tafiya a yanzu, gaba aka samu na duk wani wanda ya hau mulki, gwamnoni suka mulki, walau na baya walau na kai yanzu, za ga yanzu tattaruwa suke guri ɗaya, tattaruwa suke guri ɗaya, suna koma jam'iyya ɗaya. Ka san idan ka san wani abu da ake ce masa maruru, to maruru ai guba ce a jikin ɗan adam.
Yake tattaruwa, yake tattaruwa guri ɗaya, sai ya kurji, sai ya kumbura. Idan ya kumbura, sai a matse shi a fasa. In aka fasa wannan, in ka fasa jini ya fito, baka fitar da wata ƙwaya fara a cikin wannan marurun ba, to maruru yana nan. Amma idan ka matse shi ka fitar da wata ƙwaya fara, to shikenan, maruru ya mutu. To yanzu wannan tattaruwa da waɗannan gwamnoni suke yi, da duk wanda ka san yana koma APC, ai gubar ake haɗe mana ita guri ɗaya. Za a tattaru guri ɗaya, in an zo zaɓe duk mu waje da su gaba ɗaya, mu fitar da sababbi waɗanda za su iya kawo wa Najeriya canji. Insha Allah haka muke fata da wannan gamayya.
Kana ga anya gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da take samun goyon baya daga jigajigan ƙasar ma, misali, anya za ta iya taɓa ƙasa ko a 2027?
To ai jigajigan da suke goyon bayan, in ka bar su ka ce su su ja kawo jiharsa a yanzu, ba su iya kawo ba. Kuma jigajigai ne waɗanda ba dawowa suke yi ba wai kawai dan fa suna son su yi wa gwamnatin aiki. Ai da yawansu muna da hasashen cewa komawa ciki suke yi saboda kama kaman gwamnatin suke tsoro. Misali, za ka gwamna yana gwamna, an hare shi, an ce an kama ma accountant general ɗinsu saboda ana zargin wasu biliyan kaza ko tiriliyan kaza. To in an kama accountant ɗinka kana gwamna, dole tun da an riga an ce an kama shi har ya je EFCC ana bincike, to dan ka tsira, dan ka sha, sai ka ce to gwara ma kawai ka haƙura ka koma cikin waɗannan mutanen domin a daina wannan binciken.
Wannan zargi fa tuni fadar shugaban ƙasa ta ƙwanƙwashe cewa ba barazana take wa wasu su shigo cikin jam'iyya ba, mutane daga raɗin kansu suke binta.
Akwai abubuwan da yawa waɗanda ake tabbatar da shi kansa shugaban ƙasa ana zarginsa da shi, amma fadar shugaban ƙasa tana fitowa tana cewa ba haka ba. Ai irin wannan propaganda ce ta gwamnati da waɗanda suka makance da harkar shiga mulki za su iya gaya ma ƙarya kowace iri ce don samun biyan buƙatarsu. Mu kuma 'yan Najeriya, mu muke ji a jikinmu, mu muke shan azabar da muke sha: jahilci, rashin tsaro, rashin ingantaccen ruwa, rashin wuta, rashin muhalli, rashin kwanciyar hankali ya addabi ɗan Najeriya. Amma ka tambayi gwamnatin, sai ta ce maka ta fitar da mutane miliyan 150 daga cikin talauci. To gwamnatin za ta fito ta ce ta fitar da mutum miliyan 150 daga cikin talauci, yayin da 'yan ƙasa kuma suke cikin masifar talauci. Duk maganar ta faɗa sai dai ka je ta kawai ka tsammanin ma rashin sanin me yake faruwa a ƙasar yana cikin faɗi da cikin wannan gwamnati da ake yi.
Kamar fitar irin su Okowa daga jam'iyyar PDP ba babbar barazana ba ce?
Ya kawo Okowa da ya fita daga cikin jam'iyyar PDP ya koma APC, ya kawo jiharsa a zaɓen da aka yi na lokacin Atiku, ko areas sun dawo? Ai daman duk yawancin gwamnonin APC nan da PDP nan da kake ji sun koma APC, daman fa anti-party suka yi, kuma daman sabotaging ɗin takara Atiku suka yi, ba su goya ma baya ba. Yanzu ne ta bayyana ƙarar, suka bayyana kansu cewa sun yi anti-party kuma sun yaƙi Atiku. Kuma yanzu Allah ya taimake mu suke tattarewa guri ɗaya. Allah zai fito da sababbin mutane masu son a ceto Najeriya. Mu one party system ne ba za mu yadda a Najeriya ba. Maja ce kaɗai za ta hana a yi one party system. Saboda haka dukkanin mai ɗauke da katin zaɓe, dukkanin mai hankali, dukkanin wanda ya damu da halin da Najeriya take ciki, dukkanin mai son 'ya'yan da muka haifa su samu ingantaccen rayuwa, to ya zama wajibi ya joinin maja. Dukkanin talakan da yake ji na ko zai ji ni ya kasa ganewa, yake ganin zai bi uban gidansa ko don wani yana bashi 50,000 ko 100,000 ko buhun masara ko shinkafa, kake jin zaka koma cikin waɗancan mutanen ka bi su don su ci gaba da mulki, ka halaka 'ya'yanka, ka halaka jikokinka, ka halaka addininka, ka halaka kakanninka. In an kiwa iyayenka da suka mutu addu'a saboda ruɗani da tashin hankali da za a samu kai a gaba, kai ka janyo wa kanka.
Yanzu ma fa maja ce take mulki, ita kanta gwamnatin APC haɗaka aka yi aka kafa ta. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ne yanzu ga ita wadda take kai da za a ƙara ƙirƙirar wata majar daban kuma?
Waccan maja ai mai ɗauke da kwatace da kutami da gwal da zinare da waye. Wannan ko maja ce kiliya ta gwal ake haɗu. A nutse ake yin ta, sai wanda ya cancanta ma ya shige ta. Ai mu ba kowa ma muke son ya taho majar ba. Yanzu dan gwamnonin nan suke kan mulki sun ce sun taho maja, ai mun san so suke ta danna hakin sababbin 'yan siyasa su taso. Duk in kuka ji gwamnonin nan sun ce sun taho yanzu, a ce sun taho maja, ai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mun san ba za su yi abin da ake so ba, so za su yi 'ya'yansu da jikokinsu su shigo cikin majar dan su gada musu da mulkin da suke. Ai yanzu mulkin demokaradiyyar Najeriya ya canja, ya koma mulkin sarauta, na sarauta kuma ya koma na demokaradiyya. Sai da haka gwamna ne zai ce yau ni ne gwamna, in zan sauka sai dai ɗana ya gaji ni. Saboda haka ai suna tafiya ne wancan suna tattare kansu, su suka sace kuɗin ƙasar, su suka mallake kuɗin ƙasar, su suka riƙe kuɗin ƙasar. Saboda haka suna zaune ne suna haɗe kansu cewa kada a samu wasu mutane don kar su tona musu asiri. Wallahi sai an zo gurin.
Yanzu Comrade, ka kalli ita kanta majar, musamman da talaka ya fahimci mahimmancin ta abin da yake tafiya yanzu.
Yau gashi mun fara, in bai fahimta ba mun fara wayan mar da kai ya gane muhimmancin sai goya Atiku baya.
Idan an yi Atiku, watakila zai iya samun tikitin.
Ya Najeriya gaba ɗaya, bari ka je, opposition party mutum ɗaya ne, Atiku. Kamar kuma daina yaudarar kanku, a Najeriya opposition party gaba ɗaya Atiku ne. Yau idan ba Atiku, wallahi Tinubu ko kamfen ba zai ci ba, sai ya ci zaɓe. Shi kadai suke tsoro, kuma shi kadai mu muke so yanzu mu kaga. Ina jan hankalin al'umma su gane waye Atiku. Allah ya yi mana rufin asiri, duk sa'anninsa Allah ya ɗauransa, ya ɗauransa, amma shi ya ban mana shi. Wallahi muka yi wasa, muka yi kuskure, 2027 Atiku bai zama shugaban ƙasa ba, waɗannan suka zarce a shugaban ƙasa.
Shi yanzu zamaninsa bai wuce.
A bai wuce ba. Zamani baya wucewa in dai Allah ya baka lafiya. In dai har zamanin Atiku ya wuce, ya aka yi Tinubu ya hau? Atiku bai taɓa ƙaryar credential ba. Atiku bai taɓa ƙaryar shekaru ba. Atiku bai taɓa yaudarar wanda suke tare da shi ba. Baka taɓa bin Atiku ka taɓe ba. Atiku bai taɓa cewa zai mulki Najeriya da mai ya mulki dukiya ba. Atiku bai taɓa ce maka yau ka yi mu'amala da shi ka zo kana Allah isa ba, sai dai ka cuce shi wallahi.
Yanzu kwanaki da shugaban ƙasa Tinubu ya zo ya a Katsina kwana 2, ba wadatar 'yan arewa su fahimci cewa lalle Tinubu dan su yake mulki ba?
Ai zuwan Tinubu Katsina tona musu asiri waye a cikin Katsina. Kaga an hasko wani taro na al'ummar suka haɗu, wannan yana nuna ma sun faɗi zaɓe tun kafin lokaci. Ai gwamnan Katsina da ya san haka za a yi, ba zai gayyato shi ya to wannan taro, because kuma shine abin da muke gaya mutane tun yanzu: al'umma, ku fara yi musu bara'a zuwa inda suke yin tarurrukan su, amma kar ku zage su, kar ku jefe su, kar ku ci musu mutunci, kar ku aibanta su. Amma duk inda suke taro ku bijire musu, ku nuna musu ba kwa tare da su. A nan za su gane tun kafin lokacin zaɓe sun faɗi zaɓe.
Ina saƙonka ga al'umma daga ƙarshe?
Saƙona shine mutane masu ƙuri'a, kar ku ruɗu, kar ku gigice, kar ku damu da ubangida, kar ku damu da ni wani nake yi. Ku shigo cikin maja a yi da ku, kuma ku goya wa Atiku baya. Mu dai shi muke yi, kuma shi za mu ci gaba da tallatawa. Kuma muna gaya muku, Atiku shine opposition party. In ba Atiku, wallahi Arewa ta mutu kaf. In kun auna a Arewa, ba wani mai ƙarfin ja da Tinubu sai Atiku. Don haka ko da yaushe suka tashi sai suke Atiku kai ya tsaya takara, Atiku kai ya tsaya. Kun taba ji kun ci suna cewa wanda ka Arewa kai ya tsaya takara? Atiku kawai ake cewa kai ya tsaya takara. Shi yasa suke tabbawa karan faratocin musu waɗanda suke wasu tsofaffi a Arewa sun gigice, waɗanda in ka tambaye su me suka gina, eh, sun yi nasu ɓarin. Amma a yanzu ya kamata kuma muna ganin mutuncin su, to su sani cewa za mu fara fita. Duk wanda ya ci gaba da ɗaure gindin a jefa mu cikin masifa, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba, wallahi ba za mu ɗaga maka kafa ba. Mu ma yanzu shekarunmu ya kai. Duk waɗanda dattijan da suke magana ko tsofaffin da suke magana cewa ba za su goya Atiku baya ba, a yayin da suke kamar mu sun cimma nasarar rayuwarsu saboda adalcin shugabanci da aka yi musu. Kuma su ne suka karɓi shugabancin, yanzu suka tarwatsa mana rayuwa, kuma yanzu suke son su ce mana yadda suke so haka za mu. Wallahi ba ku isa ba, ba za mu.